Maza suna luwaɗi da matansu. Kun ji me na faɗa kuwa? Mazaje a Northern Nigeria suna forcing matansu su yi luwaɗi da su. Mata kuma don an ce musu duk abin da suka yi a gidan miji bauta ne, za su shiga aljanna. Ko da sun san ba daidai ba ne, suna tsoron faɗa. Malamai sun sani, iyaye an sani, mutane an sani, an yi shiru. Har ma wai ya kai idan na mace ta ƙi, ba za ta yadda namiji ya yi wannan abin da ita ba, sai ya kore ta, ya sake ta, ya maida ta gidan ubanta. Wata kuma ba ta son koma gidan ubanta, sai ta yadda ta haƙura, ta gwammace ta zanna kan 'ya'yanta da wannan wahalan. Ta gwammace ta zanna ta sha wannan wahalan saboda akwai 'ya'ya, kuma in ta koma gidan ubanta ina za ta sa kanta? Sai namiji ya gama kwaɓa ta. Ta ruɓe. Yanzu I was just on phone. Ake gaya min cases na wata pampers take sakawa. Ba ta iya fita. In fact, in tana jin bayan gida, tana jin kashi, ba ta sani, fitowa kawai yake yi. Ta ruɓe, tana wari, tsutsa yana fita. Ai an kashe ta. To da yawa sun mutu because wanda suka mutu ma, they are not even here to tell the story. ‘Yan uwansu ne suke faɗa. This just proves that ana sane akan hakan yana faruwa a northern Nigeria. So wannan me yake jawowa? Preaching da ake yi, ana nunawa maza mata a wurinsu ba komai ba ne. Ba tsoron Allah. Ana cewa mata ku haƙura, duk abin da kuka yi a gidan miji bauta ne, za ku shiga aljanna. Allah zai sa ku a aljanna. An kwaɓa kan mata. Tun da na fara wannan movement in na bokarewar mata Northern Nigeria, my phones have been blowing up with different cases and different issues. Women are trying to reach out to me, to talk to me, to tell me what is happening. It's like da na fara wannan abin, kaman kawai irin mata suna jira ne dama kawai su nemi wanda za ta fara su fito su faɗi abubuwa kala-kala da yake faruwa da su. Shi yasa yanzu muke cewa mun bokare. Is unfortunate. Akwai malaman amma ba sa faɗakarwa. I don't care in ma kun faɗakar, in kun faɗakar ban ji ba kuma it's not working. Clearly it is not working. It's not working, you're not doing enough. In aka duba aka ga majority of wa'azi da ake yi, babban abin da ake faɗa a wa'azi da ake shine kullun yanda mace za ta bauta namiji, yanda mace ita ce problem a duniya, sai ta killace kanta, ta lulluɓe kanta, in bata yi haka ba maza ba sa iya controlling kansu. Instead of you to teach men to have self-control, no, ai in abu ya same ki, in an yi raping ɗinki, ke ce kika jawo, because look at the way you're dressing. Kun sa wa maza a kansu tun suna ƙanana akan cewa mace in bata lulluɓe ko ina ba, she's sex object. In ka ganta ko gashinta ka gani, zaka ji sha'awanta. To yanzu irin wannan cases ɗin na abin da maza suke da matansu, kuma sannan sun yi lalatan nan da su, sun yi amfani da su ta baya, sun lalata musu rayuwa, sun kwaɓa su, kuma wai sai a guje su, sai a guje su, a bar su, ba a ma lura da su. Care in ma da za a kai su asibiti a warkar. In fact, wasu suna tsoron kai ta asibiti saboda kada asibiti a ce garin yaya, waye miki wannan. Suna tsoro kada asirin su ya tonu. Sai a ajiye mata a gida, a ɓoye ta, tana fama da wannan ciwo da miji ya je ɗaura ya bata. Tsutsa ta ruɓe, tsutsa yana fita a gabanta da bayanta. So many cases like that. Wasu kan sun mutu ma, ƴan uwansu ne suke bada labarin. An yi shiru, ana ɓoyewa. Malamai sun sani, they know. Abu ne na wanda ake ɓoyewa saboda me? Saboda gabaki ɗayansu intentions ɗinsu akan mata is the same. We are angry, we are furious, we are done, we're tired. Shi sa maza sun birkice, suna zuwa comment section ina suna zagi na kala kala. Ina block su because I don't have time for them. The reason why they're angry is because mun taso yanzu za mu fallasa, za mu tona musu asiri. Za mu yi ending wannan problem ɗin da yake faruwa a Northern Nigeria. This is exactly why Northern Nigeria ba za ta taɓa cin gaba ba. Kun ajiye matanku, kuna azabtar da su, kuna wulaƙanta su, ku ce za ku ci gaba a rayuwa? Wai ya kai ga ya kawo wai maza in mace ta ƙi yadda ta yi wannan abin da su, wai su rinka kama almajirai suna yi da almajirai. An sani fa, ba wai fa ba a sani ba ne, an sani. An yi shiru. A bincike ku da kuka yi shirun nan, a bincika me yasa kuke yin shiru? Me yasa ba ku ɗaukar mataki a kai?
Kuna commenting ko kun ɗauka wai I have to go through wahala na ci ubana, shi yasa ni ma nake fitowa nake magana. You don't have to go through a problem before you start talking about it. We're all connected somehow. So if we're not doing anything about something that is so bad, just because we're thinking it's not happening to us, it's just a matter of time that it's going to come happen to you or someone close to you. Dole ne idan mun ga abu na faruwa mu fito mu yi magana. Mun bukari. An zo lokaci ne wanda information yanzu nan zai gudu ya je ko ina. Kun sani, shi sa kuka rikice. Yanzu mun fara wannan campaign din online. Kun san abin zai yi nisa sai an gano an tona muku asiri. Wani abubuwa da kuke a can kuna so ku intimidating ina, ba ku isa ku yi ba. A wani ɗauki video na ana wani yaɗawa, ana wani faɗa. Kun sani, kun san cewa yanzu mata sun gane, kuma ga sunan suna bi na, sun gano, sun bokare su ma yanzu. Duk wani malamin da yake zama yake wa'azi yanda za a kuntata wa mace a gidan aure, yake wa'azin yanda mace za ta yi bauta, bauta ba wai kyautatawa ba, ta yi bauta, ta bautu a gidan miji, you all should be ashamed of yourselves, because irin wannan cases din ana kawo muku, you're not doing nothing about it, you know it. Kuma wai still kuna nunawa wai ma to yanzu wannan mata da aka musu wannan abu, ina justice in yake? Where is the justice for them? An bar su kawai, an kwaba su, an aje su, an yi gaba. On to the next person. An tafi an ji ana kwaba wasu kuma matan. Haka ake bin kan matan one by one. You all should be ashamed of yourselves. Kowa ya tashi wai yanzu ya zama malami. Da tsimma da waye da mai shara da mai keke da mai dan tasha ya tashi wai shi ma ya zo ya zanna ya kafa kyamara a gaban idon shi wai yana wa'azi, ya tara ya hallara jama'a, yana batar da su. Malama Juwairiya, we're disappointed. You should be ashamed of yourself. You're a woman. Amma son duniya da waye da validation da me da me ake baki ya sa wai kin gwammace ki zanna kina ƙaryan banza, kina zuga ƙarya wai da sunan wai kina wai wa'azi. Sannan ke kanki bakin abin da kike faɗa ba kya yi. Kawai dai ki zo ki an dan biya ki, ki zo ki ana amfani da ke ko ki zo ki fito ki yi wannan abubuwan, mata su bi ki blindly, su kuma ba ƙwaƙwalwa, ba su san me suke ciki ba, su bi ki su tsammanin abin da ake musu a gidan miji, a gidan aure, wahalan da ake ba su, su tsamman wai lada suke samu. Kin batar musu da kai har wai ya kai ga namiji wai yana kwaba matansa ta baya. In mace ta ƙi yin wannan abun, a danna mata saki, a kora ta gidan ubanta, ko kuma idan ta ƙi sai a dinga bin almajirai. Ai wa'annan almajirai na sha faɗa, na daɗe da cewa almajirai da suke yawo kan titi, it's intentional, ba a so a cire su. Ana amfani da su, ana taking advantage of yaran nan, an san me ake yi. Malaman, some of the malamai da manyanmu sun sani sarai, sun san me suke da wa'annan almajiran, sun sani. My name is Lubna Salim Michika. On behalf of all the vampire dolls on board, I have this to say. Mun bokare.